To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya aiko zazzafan saƙo bayan rikici ya ɓalle tsakanin malamin addini Sheikh Murtala Sada Sokoto da kuma ministan tsaro. Shi dai wannan rikici na tsakanin malamin addini da kuma ministan tsaro ya samo asali ne tun lokacin da Sheikh Murtala Sada Sokoto yake fitowa kafafen sada zumunta, inda yake zargin cewar lalle ministan tsaro Matawalle yana da hannu wajen taimaka ma 'yan ta'adda su Bello Turji tun lokacin da yake gwamnan Zamfara har kuma yanzu da yake ministan tsaro. Sai dai kuma ministan tsaro ya fito ya musanta wannan magana, inda ya ce duk wannan zargin da Sheikh Murtala Sada Sokoto yake yi ƙarya ne, yana musu ƙage ne kawai don ya ɓata mara suna, inda ya ce ya daɗe yana mai wannan zarge-zarge, amma kuma yana mai kawaici, yana kau da kai, inda ya ce to wannan karan gaskiya ba zai haƙura ba. Don haka ko dai Sheikh Murtala Sada Sokoto ya fito ya janye kalamansa domin a zauna lafiya, ko kuma ya maka shi kotu ya je ya girbi abin da yake shukawa. Sheikh Murtala Sada Sokoto ba wai Matawalle ne kaɗai yake zargi da irin waɗannan abubuwa ba. Akwai mutane da dama wanda suke 'yan siyasa ne a ƙasar nan, wasu suna da mulki hannunsu, wasu kuma sun riga sun sauka akan mulki, inda Sheikh Murtala Sada Sokoto yake zargin su da irin wannan aika-aika, wanda kuma da dama waɗannan 'yan siyasa har yanzu babu wanda ya kai Sheikh Murtala Sada Sokoto kotu, sannan kuma babu wanda ya fito ya musanta, ya yi banza da shi, saboda ganin cewar dai shi dai Sheikh Murtala Sada ya kasa ya fito ya zargi, amma cikin mutanen da yake zargi ko ɗaya bai isa ya kai shi kotu ya ce a hukunta shi ba, iyakarsa shi dai ya fito ya faɗa ma duniya halin da ake ciki. To kaga kuwa idan da a ce shi kanshi yanzu ministan tsaro ya rufa ma kansa asiri ya ƙyale wannan babban malamin addini, ko da yana da gaskiya kuma ko da bai da gaskiya, ya banza da shi, tunda dai ya san Sheikh Murtala Sada Sokoto babu yadda za a iya yi ya kai shi kotu. To amma kuma shi yana ganin ai duk abin da Sheikh Murtala Sada Sokoto yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. To don haka yana da hujjan da zai fito lalle ya kare kansa. To yana daga cikin dalilin da ya sa kenan yanzu ya fito ya ce lalle duk abin da Sheikh Murtala Asada yake faɗa ƙarya ne. Shi kanshi yanzu Bello Turji dalilin da ya sa ya saki wannan sabon bidiyo, shi ma yana magana ne akan lalle abubuwan da Sheikh Murtala Asada yake faɗa, da kuma wani wanda ake kira da Musa Kamarawa, wanda ya fito ƙuru-ƙuru baccin Murtala Asada ya fito ya yi wancan zarge-zarge, inda ya fito ya ce lalle duk abin da Sheikh Murtala Asada yake zargi gaskiya ne, ba ƙarya ne ba, inda ya ce kuma yana roƙon Sheikh Murtala Asada duk lokacin da za a yi wannan zaman kotun, don Allah don Annabi lalle ya zo ya ɗauke shi a matsayin shaida na farko wanda za a gabatar a gaban kotu. Ita dama ko da wani lokaci kotu lallai tana buƙatar cikakken shaida ne na rubutu, ko kuma wani mutum ɗan uwanka ya zo ya bada shaida a kotu. To gashi ma Sheikh Murtala Asada Allah ya kawo mishi wata shaida wanda kwata-kwata ma bai san da ita ba, yanzu ta riga ta zo ta bayyana. Balantana kuma dama shi kanshi Sheikh Murtala Asada yana da shaida wanda zai gabatar a gaban kotu. To amma kaga yanzu wannan shaidar da ya ƙara samu lalle za ta ƙara mai ƙarfin gwiwa 100% na ko da an je kotu zai ƙara gabatarwa a gaban kotu. To sai dai kuma wani lokaci mutanen ƙasar nan yanzu suna hangen cewa lalle ita yanzu idan an ce mutum yana da muƙami a gwamnati, to mafi yawanci in an je kotu, kai da kake zargin mai mulki a matsayinka na wanda kai baka da mulki a ƙarshe, wani lokaci in an je munamuna ake yi, ba za a tsaya lalle a ce kai kai magana shi ya magana ba. Kuma wannan abin da mutane suke tsoron ma Sheikh Murtala Asada gaskiya ne, domin yanzu kowa ya ga abin da ya faru da babban malamin addini Sheikh Nasiru, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a jihar Kano, Inda a wancan lokaci rikici ya ɓalle tsakanin malamin addini da gwamnatin jihar Kano. A wancan lokaci sai aka shirya wata muƙabala ta ƙarya, inda aka ce za a yi muƙabala tsakanin manyan malamai domin a ƙure wannan malami. To amma kuma a ƙarshe ba muƙabala aka yi ta tsakani ga Allah ba, wanda wannan malamin addini yana ji yana gani aka canza duk wasu bayanai na wannan muƙabala da aka ce za a yi. A ƙarshe aka maka malamin addinin nan kotu, sannan kuma ya ɗauki lauyoyi domin lauyoyi su ba shi kariya, amma kuma babu wani abu da lauyoyi suka yi ma wannan malamin addini. Sanadiyar haka kuna gani wannan malamin addini yana ji yana gani aka tura shi gidan yari, wanda kuma har yanzu wannan malamin addini ba a ba da belinsa ba, kuma ba irin shari'ar da ba a yi ba domin ya samu ya ƙwaci kansa. To amma kuma bai ƙwaci kansa ba, wanda kuma kowa san cewa lalle inda a ce ba gwamnati ne ta shigar da shi ƙara ba, sauran manyan malaman addini ne suka shigar da shi ƙara, an tabbatar wannan malamin addini zai iya kare kansa. To amma kuma da yake lalle gwamnati ne ta shigar da shi ƙara, wanda gashi nan har yanzu ba ba da shi beli ba. Kuma yanzu kun ga hukuncin da aka yanke mishi hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, wanda kuma ko da ba rataye shi ba, to kaga dai a taƙaice a nan za a bar shi ya ci gaba da zama shekaru da shekaru. To kaga wannan ba ƙaramin cutarwa ba ne ba. To shi kan Sheikh Murtala Asada Sokoto abin da ake ta guje mishi kenan, inda wasu suke ganin kai gaskiya wani Sheikh Murtala Asada Sokoto ya fito janye kalamansa, suna ganin su hakan ya fi sauƙi a gare su, lalle gudun kar a je a yi mishi irin wancan abin da aka yi wancan malamin addini. Duk da shi Sheikh Murtala Asada a zahiri shi fa yana ganin yana da gaskiya. To tunda kuma yana ganin yana da gaskiya, ko da zai rasa rayuwarsa, shi abin da yake nunawa to kwanda ya rasa rayuwarsa in dai a gan gaskiya ne, shi ba matsala ne a gurinsa ba. To amma su kuma gurin mutane suna hange duk da cewar yana da gaskiya, ya haƙura ya ƙyale wayannan 'yan siyasa, saboda an riga an san abubuwan da 'yan siyasan nan suke aikatawa. Domin a shekarun baya akwai manya-manyan malama irinsa wanda su ma suka ƙware wajen faɗan gaskiya, su da aka rasa ta inda za a bullo musu. A ƙarshe lalle an tura jami'an tsaro ne inda ake zargin sun kashe su, a matsayin cewa lalle 'yan ta'adda ne suka kashe su, tunda shi kanshi Sheikh Murtala Asada ya sha fitowa ya ce lalle akwai da dama jami'an tsaro suna ƙoƙarin lalle su harbe shi a matsayin cewar Bello Turji ne ya zo ya kama shi ya kashe shi, inda ce kuma ko da gobe an ce an kama shi an kashe shi, to jama'a fa su tabbatar cewar ba Bello Turji ne ba, a'a, jami'an tsaro ne aka turo suka kashe shi. Kuma irin wannan zarge-zarge da shi Sheikh Murtala Asada yake yi ma shugabannin ƙasar nan, kun san ba yau ne ya fara yin ta ba, kuma ba wai ya gama ta ne ba. To amma yanzu kowa ya zira ido ya ga da za a ƙara ki a kotu tsakanin babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto da kuma ministan tsaro, a gashin wane ne zai samu nasara cikin su? Shin Sheikh Murtala Asada ne zai samu nasara, shin koko a'a ministan tsaro ne? To lalle yanzu kowa ya zira ido ya ga yadda wannan shari'a za ta ƙara ke. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa amma badu, yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da take yammaci da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna wa kowa da kowa fata alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya ganmu ya san dai kowa ne insha Allahu ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatin mu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara kuma, bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala, kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala, an san dai kowaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya, kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa akai kaza, kai kai kasa akai kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku Da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi, wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle ko kowa bai sani ba, kai shaida ne. Kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, ƙanƙan ƙanan 'yan yara duk ga suna an jefa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan. A gidanmu ka sani, kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kama babana aka kai prison yarin bai ci bai sha ba. Kuma kai shaida ne ka sani. To wace ƙamna zan wa Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hulɗa. Matawalle mun tabbata an yi sulhu. Kuma ni inga kake duk magana ina iya kare kaina wurin. Da ni da Allah ka ji ƙan rai mai girma Kacalla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To Matawalle kenan da ya ba mu miliyan 30 ɗin kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da Mo CD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake. A nan ƙarya kake wannan gaɓar. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya, ba mai sake taɓa wani, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa. Kuma duk buhu abin da an ka baka nawa, ni baka naira 650,000. Kenan kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce. Wannan duniya ko ban ma ita aka yi aka kashe Matawalle ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne. Ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku. Baka san yammacin Ɗan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasa ba? Ubanka ya sai sai fa aka sare. Baka san Binga Bale ba? Ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Rai Mace ba? Ubanka ya sai sai aka sare. Baka san Tusa Biri ba? Duk gabacin Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ya kawo rikici za Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku yi, to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda Allahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni kuma na bashi da Rabbil Alamina.